Sunana Sustenance Alhamdu Umar, an fi sani da Sauce Kid aka Mr. Sauce, kuma ni mawakin Afrobeat tare da hip hop ne. Kuma ni originally daga Niger State Minna, amma na zama an haife ni kuma na girma a Kaduna. Officially zan ce na fara waƙa tun 2009, lokacin da na dropping first waƙa a 2009. Ina da, zan ce, as of release date, ina da official albums guda biyu da kuma EPs da yawa. Kuma akwai singles, ba zan iya ƙirga singles na ba. Sun yawa, suna nan online, za ka iya ka je ka duba su. Ni dai duka waƙoƙi na zan ce su dukansu suna da kyau, amma ba zan iya zaɓa best ba, amma zan ce most trending waƙa na yanzu a cikin album na shine KD to Kano. Shine most trending waƙa album na yanzu. Kina so ki zo mu je je from KD to Kano, the money dey, the money dey, sarauniya money dey, spend duka jikinki 'cause the money dey. Zan ce KD to Kano, na yi school, na yi BUK, na yi school a BUK, so most times ina tafi hanyar Kaduna zuwa Kano, kuma asan mata suna son kuɗi. So kawai zan ce in tana kar ta damu, daga KD zuwa Kano akwai doings, akwai kuɗi. Ka gane. Akwai achievements da yawa da na samu a waƙa na. Zan ce akwai awards da yawa da na ci a duka university days na. Har secondary school ma akwai awards da yawa suna gida. Sai recently a Kaduna Croc City Degrees Award, ina nan a nominees na best male artist. Don Allah ku vote mini, za ku ga Mr. Sauce a nominees na best male artist yanzu. Akwai challenges da yawa, amma zan ce da na fara challenges din, number one challenge din zan ce kuɗi ne. So akwai challenge na kuɗi sosai, amma yanzu most challenges shine majority of fans nawa a Kaduna akwai fans sosai, amma online fans daga Kaduna shine ba su da yawa sosai. Ya kamata in dinga streaming waƙoƙi fiye da just downloading, a dinga streaming waƙoƙi, don shine zan ce challenge na yanzu a Kaduna. Amma akwai streamers daga Kano sosai da Lagos da su waye. Zan ce akwai shows da yawa da na performing da waƙa ya kai ni. Dan akwai mutane da ban ma tsammani zan haɗu da su ba, amma saboda waƙa ya buɗe min hanya, na samu da na haɗu da mutane da yawa, da kuma financially ma ya support na, dan na je show za ka ga ana bani one or two, one or two. Sai kuma awards na da yawa suna gida. So zan ce it has been a good while. In Allah ya yarda ina son featuring DJ AB, wani ne da na look up to sosai, kuma na riga na yi tunan shi up a Instagram. Sai zan ce in kuma Allah ya samu, ina son waƙa da su Wizkid da Burna Boy, sai kuma insha Allah na san zan yi waƙa da Drake, don shi ma wani ne da na san I'm looking up to him sosai. A duniya na ƙarshe zan ce first and foremost, da na fara waƙa saboda hip hop, zan ce na ji waƙoƙin su Lil Wayne da su Eminem lokacin sosai. Sai BOC da Classic da sun affecting hip hop game na. Sai zan ce kuma a Afrobeat zan ce Wizkid da Burna Boy, I look up to them sosai. Su ne eh. Okay, album na, The GOAT album, yanzu yana nan out. Kawai ka je ka ɗauka waya ka searching Mr. Sauce, Mr. SOS The GOAT, za ka gan shi a kowane platforms, kowane platform aka gan shi, kuma is trending. Yanzu ma yana na top 10, a top 10 KD countdown akwai waƙoƙi na guda uku a wajen. Sai kuma I'm going to release wani sabon waƙa ma December. Sai kuma akwai wani cover na Black Bones, wakan Black Bones, Ice Spice, zan yi cover na wakan kuma. So Su hit na Instagram sai su gan wakan zan. Waƙoƙina, they are available a duka platforms, daga Amazon ko kuma Audiomack, Spotify, Boomplay, ko ina, ko kuma aka zo doka waya ka googling, zaka iya ka downloading nasu. Sai kuma in kuma aka bi ni ne a Facebook, za ka gan Sauce Sauce Kid Umar ko kuma Mr. SOS. Instagram ma Sauce Kid Gram 1, da Twitter ma Sauce Kid 1. Duka in ka danna aka gani.